Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da yau abokai. Da yawan mutane sun yi imanin cewa duk mutane masu haɗari a koyaushe suna yin fenti a jikinsu da fuskokinsu. Amma gaskiyar hakan ba kodayaushe ake samu ba. A cikin wannan bidiyon na yau za ku ga ƙabilun da suka fi kowa haɗari a duniya kuma da ababen da sukan iya yi wa baƙin fuska a cikinsu. Dajin Amazon ɗaya daga cikin mafiya haɗarin dazuzzuka a duniya sakamakon yana ɗauke da manyan kadoji, macizan mesa da kifaye masu matuƙar ban tsoro. Ba iya waɗannan ba, kuna iya yin tuntuɓe da 'yan asalin ƙabilar Kurumbo da ke zaune a Brazil iyaka da Peru. A shekarar 1996 ne duniya ta fara gano wannan ƙabila, kuma masana da wuri suka samu nasarar gano cewa akwai matuƙar haɗari kawo wasa ga waɗannan mutanen. Ƙabilar Korubo na ɗaya daga cikin ƙabilu mafiya haɗari a South Africa da ma duniya baki ɗaya. Suna amfani da wasu kulake matsayin makamansu waɗanda suke sarrafa su ta hanyoyi daban-daban domin yaƙar maƙiya. 'Yan ƙabilar Kurumbo take suke kawar da duk baƙon fuskan da bai yi musu ba. Za a iya kiran wannan ƙabila da mara tausayi ko ga marasa lafiya. Ko ga marasa lafiya dole ne su fito a lokutan da ake buƙatar yaƙi. Ba abin mamaki ba ne cewa ƙabilar Kurumbo kan kai hare-hare ga ƙabilun da ke maƙwabtaka da su, kuma hatta da 'ya'ya mata suna shiga azabtarwar hare-haren kamar maza. Akwai wasu mutane da ke zaune a ƙasar Brazil 'yan asalin ƙabilar Euro na jiki kenan. Za a iya fassara sunan wannan ƙabilar da maharban sama. Baka ita ce mafi soyuwa da girman makamin da suke amfani da shi a kowane lokaci. Waɗannan keɓaɓɓun mutanen an gano su ne kimanin shekaru 15 da suka wuce, inda masana ilimin ɗan adam suka ɗau wani hoto na farko a ƙabilar a jirgi mai saukar ungulu. Lokacin da jirgin ya fara yawo a kan mutanen ƙabilar, take suka yi ƙoƙarin harbi da bakarsu, sakamakon tsuntsun ƙarfe da ba su taɓa gani ba a rayuwarsu. A zatonsu jirgin tsuntsu ne wanda ba su taɓa ganin shi ba a rayuwarsu. Waɗannan mugayen ƙabilu sun yi wa jirgin harbin kani-gani, amma ba su samu nasarar faɗo da shi ba. Ƙabilar Mashco Piro ta bambanta da sauran ƙabilu da ke rayuwa a cikin keɓantuwa da haɗin kai a dajin Peru. An fara gano su ne a cikin shekarar 2012, inda masu binciken kayan tarihi na Spain suka ci karo da 'yan asalin ƙabilar. Masu binciken sun ɗauki hotonsu daga nesa. Masana kimiyya sun shafe shekaru suna nazartar ƙabila. A ƙarshe sun yi nasarar tabbatar da cewa Mashco Piro na ɗaya daga cikin ƙabilu masu haɗari a kudancin Amurka. Suna zaune a duniyar keɓewa tare da tsananin zafin rai ga duk wanda suke ganin zai kawo musu barazana. Waɗannan mutanen sun harbi wani mutum a jirgin ruwa mai ɗauke da 'yan yawon buɗe ido, kuma sun yi wa wasu matafiya harbin gargaɗi a hanyar dajin Manu sakamakon tunkaro yankinsu da suke. Wani ɗan ƙabilar Moctano ya nemi ƙulla alaƙa da ƙabilar Mashco Piro, amma sai suka tsira shi da kisa. Masana ilimin ɗan adam na ganin cewa ta'addancin ƙabilar Mashco Piro na ƙara ta'azzara sakamakon tsoronsu da duniya ke nuna musu. Akwai kamfanonin mai da iskar gas, amma sun tilasta wa mutane rabuwa da yankin. Masana ilimin kimiyya suna ɗaukan kansu a matuƙar masu sa'a a duk lokacin da suka gano wata ƙabila, domin waɗannan ƙabilu suna zaune ne a wurare masu nisa da mutane ta yadda ba yadda za a samu wani bayanai game da su. Wannan yanki da ke tsibirin Sentinel na arewacin Indiya ya shahara da ƙarfi da cin zarafi ga duk wani baƙon da ya shiga yankin. Waɗannan matasa ba sa son yin hulɗa da duk wani abu da ya shafi duniyar waje, suna yin rayuwa ne a keɓe na tsawon shekaru 6,000, ba su san komai game da duniyar wayewa ba. Waɗannan mutane na tarar duk wanda ya nufo yankinsu da kibbau. Ba ma shiga yankin ba, hatta da kusantarsa na da matuƙar haɗari. Tsirarun masu bincike ne suka taɓa tsira daga harin da suka kawo musu, sun ɗan yi bincike kaɗan game da su kafin tsirarsu. 'Yan ƙabilar Sentinelese sun yi muguwar ɓarnar da sai da ta kai gwamnatin Indiya ta haramta wa duk wani abu saukowa a yankin, kuma akwai jiragen ruwa da ke sintiri a tsibirin ba dare ba rana. Ba abin mamaki ba ne waɗannan ƙabilu ana ɗaukan su a mafiya haɗari a duniya. Ƙabilar Yaippo da ke rayuwa a yankunan Papua, isa zuwa gare su na da matuƙar doguwar tafiya domin babu wayewa a gurin.
Ƙabilar Ibo ta zama sananniya sosai lokacin da wani ɗan Birtaniya ya yanke shawarar ziyartar su. Ya samu nasarar samun ganawa da ƙabilar shekaru 30 da suka gabata. Kuma su ma suna ɗaya daga cikin mafiya zalunci da rashin imani na ƙabilun duniya. Yawwa abokai, tun daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, me kuke tunani a ranku? Wace ƙabila kuke ganin ta fi kowace hatsari? Ku sanar da mu a comment. Kar ku manta ku danna mana like da subscribe domin samun makamantan waɗannan bidiyoyi na ƙayatarwa da ban al'ajabi. Mun gode.